Najeriya ba ta samu ci gaban da i dace da ita ba, kuma ba wani abu ne i janwo ba, rashin shugabanci na gari. Za ka iya cewa 'yan ƙasar suna da imani da ƙasarsu, suna son ƙasarsu. Duk ƙasashen da suka sami mulkin kai kusan lokaci ɗaya da Najeriya, in dai suna da arziki kamar na Najeriya, to sun fi Najeriya ci gaba. Waɗanda kuma ba su kai Najeriya ci gaba ba, labudda za ka tarar ba su da arziki irin na Najeriya. Idan aka kwatanta ɗimbin arziki da Allah yi wa ƙasar da ɗimbin jama'a masu basira da aiki tuƙuru, za ka ga cewar Najeriya ba ta samu ci gaban da i dace da ita ba, kuma ba wani abu ne i janwo ba, rashin shugabanci na gari. Za ka iya cewa 'yan ƙasar suna da imani da ƙasarsu, suna son ƙasarsu, suna mata addu'a a kullum, kuma addu'an nan ce ma take riƙe da ƙasar. Amma shugabannin, in ka kalli irin ta'adin da suke wa ƙasar, sai ka ce ba su imani da ƙasar ba. In ka kalli yadda da yawansu suke neman wata ƙasar wadda ita ma za su zama 'yan ƙasa a can, da yadda suke fita da dukiya su wato saka jari a wasu ƙasashen, da yadda suke tura 'ya'yansu su yi karatu a can, matansu su je su haihu a can, kai ka san ba su da imani da ƙasar. Saboda haka abin da ya rage wa ƙasar, a samu shugabannin da za su yi imani da ita kamar yadda talakawa suka yi imani da ita. Shikenan, yanzu nan sai kaga an samu ci gaba. Domin rashawa da cin hancin da ake tafkawa saboda rashin imani da ƙasar ne masu tafkawan nan suke yi, su ɗeba dukiyar ƙasar su kai wasu ƙasashen a amfana da dukiyar a can, nan kuma su bar 'yan uwansu a cikin halin ni'yasu. Da ci gaba da wani zai lissafa, ko wane ne, har shugaban ƙasa, za ka tarar yana magana ne akan abin da Bature yake cewa growth. Alal misali, an samu ƙaruwar arziki mai yawa wanda Turawa suke cewa GDP, amma talakawa suna daɗa talaucewa matuƙa. An samu ƙaruwar manya-manyan makarantu da jami'o'i, amma ilimi daga tushe yana ta rushewa. An samu ƙaruwar asibitoci da likitoci da ma'aikatan jinya ƙwararru, amma suna ta ficewa ƙasashen waje saboda an kasa kula da walwalarsu da kuma sama musu kayan aiki. An samu ƙaruwar tituna da gadoji, amma na da suna ta mutuwa, sabbin ma kuma ba sa daɗewa suke mutuwa. An yi dam dam saboda a yi noman rani, amma ba a iya yin noman rani, don haka ba a iya ci da ƙasa. Har ma an bar dam dam ɗin suna yin ambaliya, suna cinye garuruwa. Duk wannan alamu ne na ci baya. Sannan kuma ga uwa uba da aka zo aka janye wannan tallafin da tsindima talaka cikin talauci. Mai ɗan farcen susan ma ya rasa farcen susa. Ba abin mamaki ba ne idan 'yan hamayya suka ce wai a dawo da tallafi, ko da kuwa sun san ba lallai a dawo da shi ɗin ba, amma dai don su faranta wa 'yan ƙasa rai saboda a manta da nasu zunubin, a sake ba su dama. Ya rage 'yan ƙasa, in sun ga za su manta da zunubin PDP su koma mata, ko kuma za su ƙi ganin zunubin da APC take su sake maƙale mata, to zaɓi ya rage nasu. In kuma sun ga za su ajiye su guri ɗaya su nemi wata sabuwar tafiyar, kuma ba tare da cewar tana cike da tsofaffin 'yan siyasa ba. Duk wani wanda ya riga ya zama abin da ya zama, muka ga irin rawar da ita taka, iya abin da zai iya taka kenan, kan mu sa rai zai maganta mana wani abu. Saboda haka yau waɗannan mutanen mafiya yawa da suke gefe guda suna ganin al'amura suna tafiya ba daidai ba, amma suka ƙi yin komai, sai dole sun haɗu, sun haɗa ƙarfi da ƙarfe, sun samar da sabuwar tafiya, sun karɓe gwamnatin daga hannun tsofaffin 'yan siyasa. Idan ta tawa ne, doka ma sai a yi, ko da wani zai ce ba ta dace da demokaradiyya ba. A yi doka, duk wani wanda ya taɓa riƙe wani muƙami na siyasa, shikenan, an gode da iya abin da iya, kada ya sake neman wani muƙami na siyasa, kada a sake bashi. A nemi sababbin mutane kuma waɗanda suna nan, Allah ya yi yawa da su, za su iya samar da alheri. Amma waɗannan tsofaffin 'yan siyasa duk suka kauce musu, suka ƙi yadda su ja mutanen kirki jiki. So.